Wannan littafi Al-Qudriya karɓar su je karanta shi saboda suna da cewa akwai ɓannan da ke cikin shi ba ta karantuwa. Shin malamai ya zo ya da domin fito da zahirin gaskiya abin da ke cikin littafin? To amma abin da ba ku mamaki mara, kuma ba taɓa jin wani izala wanda ya koma yana da kuka da wannan karatu da ke yi domin jin daɗin abin da ake karantawa. Amma kuma su ana karanta, amma kuma su koma gefe suna yi musu ta tsuwa ta za su da su malam. Domin malaman nan ta da baki ɗaya da zama da saboda da karatu da ake yi sun san ana fito da
Huɗu koma sama da haka sannan aka rubuta shi, bai san shi ba. Amma shi kwa littafin Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani shi ya yi shiftarsa da bakinsa, Ali Harazimi ya rubuta masa, da haka ya san da shi. Kaga ko da za a samu wani abu na kuskure a cikin Jawahirul Ma'ani ka jingina wa Ibn Taymiyyah, shi zalunci ne, abin da mutum bai san shi ba sai bayan mutuwarsa aka yi. Sannan Ibn Taymiyyah ba inda ya ce duk abin da Ibn Abdulhadi ya faɗa ni na faɗa. Da haka ko kuskure ka gani a cikin Al'uqudud Durriya, to Ibn Abdulhadi ne yayi kayansa, ba Ibn Taymiyyah ba. To amma ko Jawahirul Ma'ani duk abin da ke ciki Shehu Tijjani ne ya ce duk abin da ya faɗa, abin da Harazimi ya rubuta shi ya faɗa, kuma a karɓi duk maganar da Harazimi ya faɗa game da shi. Duk wannan mun karanta a baya. So in Allah ya dai lokaci zai yi hukunci da yadda Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Malam kula, salamu alaikum. Daga sunan ka kuma daga nan kake kira?
Alaikum salam, suna Sadi Abu Jafar daga garin Shaka, jihar Ogun, Najeriya.
Malam Sadiya Abu Jafar, muna maka fatan alkhairi daga garin Malam yana sauraron.
Ni ma ina maka fatan alheri na farko. Sannan ina wa malam fatan alheri.
Na gode sosai, jazakallahu khair.
Ni ma mai kawo malam Shaka, insha Allah ta'ala.
To Allah ya baka iko, Allah ya sa muna da rai.
Wato, a gaskiya muna matuƙar farin ciki, wannan karatuka da ake yi yana haska duniya inda aka dosa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi shi da shiriya da san gaskiya zai fuskanci ina aka dosa, ina za a je, kuma ina ake so a je. Hakikanin gaskiya mun sha son dama a samu wasu daga cikin su kansu malaman sufaye su karantar da Jawahirul Ma'ani domin al'umma su karu su san me ke ciki. To amma abin da sai yanzu na gano abin da ya su karantarwa in public irin wannan kwamfarma da ke cikin suka karanta za su rusa aƙidarsu, za su rusa addininsu. Sai kuma ga shi Allah subhanahu wa ta'ala ya kamar malam lawan. To kamar yadda jama'a da addu'ar fatan mu Allah ta'ala ya sa mu muna da tsawon rai.
Amin.
Yadda muka fara da farko muka saurara har ƙarshe, dan na yi imani akwai abubuwa da dama waɗanda yanzu aka fara, wasu ma in wani ya gaba kan shi ya buga. To muna fatan Allah ta'ala mana tsawon rai, shi kuma malam Allah ta'ala ya ɗaukaka shi, Allah ta'ala ya ƙara mai ƙwarin gwiwa sama da na yanzu.
Amin.
Allah ta'ala ya bashi ikon fayyace mana gaskiya ba tare da jin tsoro ba, ba tare da shakka kowa ba, ba tare da wata barazana ba.
Amin. Amin.
Allah muke roƙo ya taimaki malam akan daidai, ya karanta mana daidai, mu kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon fahimtar daidai mai aiki da wanda shi ya lokaci na insha Allah ta'ala.
Amin. Jazakallahu khairan, Allah ya saka da alkhairi, mun gode da addu'o'i, Allah ya amsa mana baki ɗaya dan zatin sa.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunan kuma sa'an daga ina kake kira?
Alaikum salam. Sunana Abu Muhammad dan Maraba, kai ka sama da State.
Malam Abba daga wani gari?
Kiri Kasama.
Garin Kasuwa garin Jigawa State.
Ok, Malam Abba daga Jigawa, muna maka fatan alkhairi, malam yana sauraron ka.
Kiri Kasama.
Da farko ina wa fata alkhairi, kuma ina maka addu'a Allah ya ƙara ruwa da kuma Allah bani fahimta ilimi.
Ya saurari, ina fatan malam ya saurare shi.
A ban ji shi da kyau ba, Malam Harazumi, me ya ce?
Cewa yayi inda hali yana neman alfarma.
Inda me?
Inda hali ya tura mishi lambar malam, yana neman alfarma.
Ok, lamba ta. Lamba wa?
Lambar ka.
Lambar ka ma ba.
Yi masa magana daga baya.
Ba komai, yayi maka magana daga baya ka bashi, ba damuwa.
To shikenan malam, malam ya ce ka mun magana insha Allah zan tura ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi kura. Wa alaikum salam wa rahmatullahi kura.
Salam wa rahmatullah.
Nan garin Kwara, Kwara State Ilorin.
Na'am.
Daga gari?
Daga garin Kwara, Ilorin.
Oke, malam, daga sunan ka kace Malam Abba daga Kwara, Hafiz daga Kwara.
Sunana Hafiz daga Kwara.
Na Malam Hafiz, muna malam yana sauraron ka.
Malam, fatan da kiri.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi da ɗawainiya da ake da mu.
Amin.
A duka muna amfani da wannan shiri da ake.
Amin.
Allah ya kara ilimi.
Amin.
Kuma Allah ya kara nuna mana gaskiya. Ya ba mu ikon haka.
Amin. Amin.
Tambaya ta nan, Allah mallam, sai an ɗan yi mun uzuri, tambaya ta ba akan wannan hukumu da ake karantawa da tambayar ma'ani ba ne. Tambaya ce ga game da azumi da za shiga, wata azumi za mu shigo nan gaba insha Allah.
Azumi. Salam.
Assalamu alaikum. Ana jira malam.
Wa alaikum salam, malam na sauraron ka.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Yawa, mala, ko wata bai Allah ce da Allah ya tafi da rashin lafiya haka tun wancan azumin da ya wuce.
Na'am.
To kuma sai ya samu ta yi azumi ba gaskiya. Gashi kuma a wani azumin yana ƙara zuwa ba ta samu kuma ta rama ba. Kuma har yanzu dai gaskiya dai ba ta samu lafiya ba yadda ya kamata.
Na'am.
To kuma gashi ba ta da halin ciyarwa mana. To shi ne muke tambaya, ya za a yi kenan?
Sai a ciyar mata, wani ya taimaka mata ta ciyar idan akwai. Idan kuma ta rasa, to shikenan, ciyarwar ta sauka a kanta.
Ok, to mun gode mana, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya saka da alheri mana.
Amin, amin.
Mun gode, Allah ya kare.
Amin.
Da anjima.
Yawwa.
Yan uwa za ku iya kira akan wannan number +2348104100031 ko kuma 08104100031, kuma kira WhatsApp ne kawai insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na kamar da ɗaukin malam baya jin mu.
Na'am, ina jin ku.
Na'am malam, mai kula ne tambaya cewa Wani ne ya yi sallah da salatul sallah, shine yake tambaya ko wannan din na da sallah ko kuma ya.
Eh, shi bane.
Ma'ana gurin da ake karanta salatul Ibrahimiyya da sauran sai ya yi salatul fati.
Sallarsa ba ce ba.
Kula ina fatan ana inda ya sauka malam ya ce sallar shi bai ba.
Saboda yayi bid'a, kuma manzo Allah ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Ay mardudun alaihi.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kola, sunan ka sa'an daga ina kake kira?
Abdulrahman Muhammad ne daga Maiduguri, Borno State.
Na'am.
Masha Allah, ina mika gaisuwa na ga malam.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Ina mika gaisuwa na ga malam. Program da ake jin daɗin sa sosai matuƙa.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kola, sunan ka sa'an daga ina kake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Sunan ka sa'an daga ina kake kira?
Sunana Abu Faisal daga jihar Bauchi. Da farko ina yi ma wakilin lafiyan can ka takwacin ka barka da dare. Amin. Allah Ubangiji ya saka muku lafiya, alkhairi ya saka muku, Allah cikin iyayen ku da malam ku. Allah ya kara ma Isha FM albarka. Sannan mataki na biyu, ina yi ma malam magajin malam barka da dare.
Barka ka dai, alhamdulillah.
Yawa, barka da malam, ya aiki, ya jama'a, ya ƙoƙari, ya karatu?
Alhamdulillah.
To Allah ya kara albarka, Allah ya ji kan malamai tare da iyaye, Allah Ubangiji ya kara ma rayuwa albarka.
Amin.
Malam, kullum dai mu dai muna ta kara godiya zuwa gare ku ire-iren ƙoƙarin da kuke mana mu ɗaliban ilimi da kuma haska mana hanyoyi da kuke yi.
Madalla, Allah ya mana.
Babu wanda ya saka muku wannan aikin da kuke yi din sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuma ya sa muku a mizanin ku na aikin alkhairi.
Amin. Amin.
Sannan abu na ƙarshe shine maganan cewa su kalubalance mu a cikin littafin da muke karantawa, ai ba su samu abin da za su kalubalance mu, su ma sun sani. Kuma da gaskiya ne abin da suke yi, Jawahirul Ma'ani da sauransu, har yanzu mu mun kalubalance su, ko kuma can malaman sun kalubalance su, su sa littafin su karanta, ko kuma idan akwai karatun da ake wanda ba daidai ba su fito su bayyana. Sun ga karatu sai dai su koma su dinga baƙaƙen maganganu suna gaya mutane abubuwa wanda bai dace ba. To mu kuma wannan ba shine abin da muke ba shi a cikin mizan. Ɗalibai da yawa wayanda aka haife su a cikin ɗariƙa da sauransu, wallahi dalilin wannan karatu abin albarka sun bar ɗariƙu da yawa. Wallahi wani abubuwan ba za ku sani ba, mu ne kawai da muke zazzagawa wani abubuwan da muka ga wallahi. Fatan mu kawai shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muku a mizanin ku na alkhairi, kuma ku ci gaba ku jure.
Insha Allah.
Saboda abun Kai juri a ciki irin ƙalubale da zalunci da bakaken maganganu da sauransu. Wannan kada ya sa ku juya da baya, ku ci gaba da taimakon mu har mu samu mu tsallaka.
Allah ya iya mana.
Amin. Allah kuma saka muku da alkhairi. Suna na Abu Fasal daga cikin Bauchi.
To masha Allah, jazakallahu khairan.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna sunan ka sa'an
Sunana daga Kano.
Sunan kawai?
Abubakar daga Kano.
Masha Allah. Na'am.
Muna maka fatan alkhairi, muna maka barka da zuwa.
Na yi wa malam barka da warhaka, kuma Allah ya saka da gidan aljanna.
Amin, amin.
To, dama ina so a ɗan ƙara min bayani akan wannan kalmomi da malam ya magana da zo a kansu. Ana karanta, ake karanta Jawahirul Ma'ani.
Na'am.
Akan shi ijma'i din da yake nufi da kuma waɗansu kalmomi dai da aka ɗan kwatanta shi a madadin Tijjani.
A ƙarshe.
Na gode, salamu alaikum.
To kalmar ijma'i ita ce ina jin kalmar da na faɗa kuma na yi tahalili a kanta. Na farko, Shehu Harazimi a cikin littafin Jawahirul Ma'ani yana faɗar darajoji da martabobin Shehu Tijjani ne. A fasali na biyu, faslun fi nash'atihi wa bidayatihi wa mujahadatihi. To a nan a ƙarshe-ƙarshen fasalin sai ya ce wabil jumlati, a dai dunkule, a taƙaice, ma'ana zai yi samari na duk abin da ya faɗa a baya. Sai ce fa shaykhu radiyallahu anhu, Shehu Tijjani min a'zami al'a'immati fi waqtihi, yana daga cikin manya-manyan shugabanni na ilimi a zamaninsa. Sai ce wa mimman ajma'al ulama'u ala ta'zimihi wa tawqirihi, kuma yana daga cikin waɗanda malamai suka yi ijma'i akan girmama shi da mutunta shi. To wannan kalmar mimman ajma'al ulama'u ala ta'zimihi wa tawqirihi ita ce muka ce wannan kalmar kalma ce ta ilimi. Me ake nufi da ijma'i? Ƙila bari mu tafi Google a gurguje mu ga me malamai suka ce. Kalmar ijma'i yare ne daga cikin yaren malaman usulul fiqh. To sannan sai muka kawo mu kuma abin da yake nuna ba a yi wannan ijma'in ba. Gashi idan kola yana tare da ni a abin nan kawai zai shiga Google ya danna ma'anar ijma, za su fito maka da ma'anonin kalmar. Gashi ya ce ma ma'anar ijma fil Islam, me ake nufi da ijma'i a musulunci? To in ka shiga nan ya ce fa innal ijma'a arrafahu ahlul usuli bi annahu ittifaqu mujtahidil umma. Shi ijma'i malaman usulul fiqh sun ta'arifin sa, ma'ana sun fayyace ma'anarsa, bi annahu, cewa shi ijma'i abin da ake nufi ittifaqu mujtahidil umma, shine haɗuwar malamai masu ijtihadi na wannan al'ummar, au ulama'iha, ko kuma haɗuwar malaman ita al'ummar duka, almujtahidina, waɗanda suka kai darajar mujtahidai, ba'da wafatin rasuli sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama bayan annabi yayi wafati, ba kafin annabi yayi wafati ba. In annabi yana da rai a duniya to ba wani malami mai magana.
To da haka bayan shuɗewar annabi malamai su haɗu, kuma malaman ba wai gama gari ba, wanda suka kai darajar mujtahidai. Sannan fi hukumin, cikin wani hukunci, ma fi ayi asrin min al-usuri, fi hukumin ma, cikin wani hukunci na daban, fi ayi asrin min al-usuri, a kowane zamani daga cikin zamunna. Wa bi hadha, to in ku haka ne, yu'lamu, za a san annahu la budda min ittifaqi jami'il mujtahidina. Kafin a ce abu an yi ijma'i, to dole ne sai dukkan mujtahidai sun haɗu a kansa. To ko a nan kaɗai muka tsaya a wannan ta'arifin na ijma'i, shine sai na kawo masa maganganun Malam Nasir Kabara a cikin littafinsa Da'awatul Gausi Ilallahi. Da'awatul Gausi Ilallahi littafi ne mai baiti 178 akan abin da ya shafi ƙadiriya da ƙadiriyanci da kuma sufanci umuman. To a ciki na karanto mana lokacin da nake karatu cewa Shehu Nasir Kabara ya ce Sidi Abdulkadir shine shugaban waliyai, kuma ba wani waliyin da zai kai matsayinsa bayansa, kuma duk wanda ya musan haka ma ɗan wuta ne shi. Duk na karanta mana a karatu. Kuma ya ce annabi ne ya bashi gaba da gaba a daren Isra'i, ya bashi koriyar tuta, kuma ya ce da shi anta imamul auliya, kamar yadda shi kuma annabi yake imamul anbiya. Barin karanta kaɗan daga cikin baitocin dan aji. Sai ce unzur ila inayatil hannani, yi duba izuwa ga kulawan nan ta Allah mai tausayi, bishaikhi Abdulkadir Jilani, irin yadda ya wa Shehu Abdulkadir Jilani. Sai ce kad zakaru anna imamal anbiya, an ambata cewa lallai shugaban annabawa manzo Allah kenan, qala lahu, ya ce da Sidi Abdulkadir anta imamul auliya, kai kuma kai ne shugaban waliyai. To kaga maganar a ce Shehu Tijjani an yi ijma'i cewa shine shugaban waliyai, har imamatul auliya ita take gare shi, wa ilaihin tahad ri'asatu hadha sha'ani, to wannan maganar ba gaskiya bace ba. To ba ma haka kadai muka tsaya ba, sai Shehu Nasir yake cewa lamma talaqa lailatal isra'i, saboda abin da ya gamu da shi a daren Isra'i, ɗaha shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama habahu akhdaran liwa'i, da ya bashi koriyar tuta. Sai ce wa shaykhunal jiyaliyu yumiddul awliya, shehun mujilani shi ke bawa waliyai madadi, kama nabiyuna yumiddul anbiya, kama yadda annabi kuma shi ke bawa annabawa madadi. Sai ce wa man yara an shaykhina taqahqara ko taqahquran, duk wanda yake ganin shehun Jilani Abdulkadir kenan baya yake da wani waliyi, wani ya fi shi, sai ce fa huwa ila hawiyatin wa saqara, dan wutar hawiya ne kuma dan wutar saƙara ne. Sai kuma ya faɗa ya ce wal kullu marwiyun anil Jilani, duk wannan maganar daga Sidi Abdulkadir aka rawaito, wa huwa rawa an jaddihi al-adanani, shi kuma ya rawaito daga annabi. Sai ce fasaddiqan aw fakadhiban in shi'ita wallahi latus'alan, kaga yadda ko ka ƙaryata in ka ga dama, amma ka sani wallahi sai an tambaye ka. To sannan a cikin baitutukan ya ci gaba da cewa qaddamahu alar riqabi mutlaqan, annabi ya gabatar da Sidi Abdulkadir akan wuyan kowane waliyi baki ɗaya. Sai ce walaysa makhsusan kama tahaqqaqa, wannan kuma ba abu ne wanda yake banci wani lokaci ba ko wasu ba wasu ba, kamar yadda ya tabbata. To wannan da sauransu shine abin da ya warware wannan magana. Bayan daman mun ji ma meye ma'anar ijma'in, to sannan cewa an yi ijma'i Shehu Tijjani shine shugaban waliyai, Ƙadiriyawa ma ba su yadda ba. Sun ce kuma duk wanda yake jin wani waliyi ya fi masu da Abdulkadir nasu, to dan wutar hawiya ne. Kaga kenan ba mu ne ahli sunna muka ce wannan magana ƙarya bace ba ma, sufaye da kansu ijunansu sun ƙaryata ta. Wannan shine abin da muka faɗa a nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa. Ina fatan dai kula da wanda ya kira daga na ƙarshe ɗin nan yana ji, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimci sa ya fahimci abin da malam yake faɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
Rahmatullah. Sunanka kuma daga ina kake?
Sunana Rabi'u Muhammad Sani daga Gashuwa, Yobe State.
Masha Allah.
Baba Sani daga Gashuwa, muna maka fatan alkhairi, malam yana sauraron ka.
Ina muku fatan alkhairi, ina wa fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin. Na gode.
Ina ina tambaya ne.
Allah ya sa mun sani.
Yana sauraron ka malam. Za ka yi tambayan ka, malam na jin ka. Malam Kola, ba mu jin ka. Wannan na kama mu rasa shi.
To Allah ya kyauta.
Sai ka ƙara kira malam Kola don kama mu rasa ka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Isha FM gidan hujja.
Muna maka fatan
Ubangiji Allah ta kama ku da alkhairi. Muna magana da Yusuf Abdullahi Kuri daga nan garin Mango, jihar Plateau.
Masha Allah.
Malam Yusuf Abdullahi. Barkan ka da
Yawwa, barka da dare, yau ki ne Isha FM, Allah ya albarka, Allah ya taimaka. A gari lafiya, alhamdulillah. Tana nan kalau lafiya.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina so a miƙa mun gaisuwa ta ga babban malami mai albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, malam.
Amin, amin, na gode, jazakallahu khairan.
Karatu ya da kyau, karatu ya shiga ciki na bakwa tunani wallahi. Kuma wannan karatu Allah ya kara masa albarka. Shi ma malam Allah ya masa albarka, Allah Ubangiji ya biya shi da gidan aljanna firdausi.
Amin.
Amma kafin zuwan karatun nan, magana ta gaskiya, wato wasu abubuwan ana faɗa san ba a yadda. Kuma ko mu kanmu man gaskiya ko ni kaina ina shakku. Amma zuwa wannan karatu ne ya yi yana irin muna nan dai wannan mun tabbatar da maganar naka take, babu wani abu da zai kankare ta. Haka ne. Allah ya saka mu, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya biya ku da lafiya.
Amin. Allah ya sa.
Dama na kira ne inda yawwa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum.
Malam Yusuf, ni ma ina da nawa aiki ko da aka gaishe ko ne wannan insha
Malam Harazmi.
To insha Allah mutanen Mango suna sauraron.
Malam.
Wato
Malam yana mun magana.
Yawa, wato yana daga cikin abin da ya kamata masu sauraro su fahimta shine ‘yan Tijjaniya su ma sun yi da'awar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya ce da Shehu Tijjani kai ne shugaban waliyai. To ga ‘yan Ƙadiriya su ma sun yi da'awar wannan. To abin da yake faruwa na farko dai, ga duk mai imani ya sani ba zai yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tufka ya warwara ba. Ma'ana ya ce wannan ne shugaba kuma ya ce wancan ne shugaba, kaga an samu shugaba biyu kenan, kuma ba a yin haka. Ɗaya kenan. To sannan wannan yana nuna maka lallai ko dai duka maganganun guda biyu Annabi bai faɗe su ba, ƙarya aka yi masa. Wanda wannan shine zahiri, shine gaskiya. Ba wani littafin hadisi wanda musulmi suka sani suke dogaro da shi wanda zaka samu waɗannan hadisan da aka ce Annabi ya ce Shehu Tijjani shine shugaban waliyai, ko ya ce Sidi Abdulkadir shine shugaban waliyai, babu wannan. A wajen 'yan Tijjaniya kawai kake jin na Shehu Tijjani, a wajen 'yan Ƙadiriya kawai kake jin na Sidi Abdulkadiri. Kowane shugaba ma mabiyansa suna iya damar su bugi ƙirji su ce su ma Annabi ya ce shugabansu shine shugaba. To kaga wannan ya nuna maka ƙarya aka yi wa Annabi. Ƙarya aka yi wa Annabi. To abin da ya fi munin shine inda yanzu a nassin da muka karanto na Ƙadiriya suke nuna wanda ma bai yadda da maganar da suka faɗa ba ma ɗan wuta ne. To kaga wannan yi wa Allah ƙarya ne Da yi wa addini ƙarya, da yi wa manzon Allah ƙarya, da buga kan mabiya. Abin da ya kamata shine dukkanin mabiyan waɗannan ɗariƙun su je su tambayi shehunnansu tambaya ta ilimi cikin ladabi da girmamawa cewa Shehu Tijjani shine shugaban waliyai, a wani hadisi za mu samu, a wani masdari daga cikin masadir na littattafan addini wanda ake dogaro da su, ba wai namu na 'yan Tijjaniya ba. A'a, a tafsirin wata aya ce cikin littafin tafsirin Ƙurɗubi za mu duba, ko na Ibn Jarir Ɗabari, ko na Bagawi, ko sauransu, ko ku a wani hadisi za mu samu cikin kutubus sitta da masanidu da musannafat da sunan da sauransu da ma'ajin, a gaya mana a ƙarƙashin wani hadisi, ina ne masdarin hadisin, suwaye malaman da suka yi sharhin hadisin ba 'yan Tijjaniya ba, wanda duk duniyar musulmi ta san su kuma ta yadda da su. Ake karɓar addini daga fassarori da sharhohin da suka yi wa nassosi na shari'a. To wannan shine abin da kowa zai je ya dan ya tabbatar da wannan gaskiya. Da haka dai a nan magana ta fito fili, wannan maganar cewa Shehu Tijjani gare shi ne shugabancin walittaka ya tike, 'yan Ƙadiriya sun ce ƙarya ne. Ba wai mu 'yan izala ba, ba mu muka karzo man barataya aka ba mu. Mu karantuwa ne kawai namu, mun karanta naku, mun karanto nasu. To yanzu kowa sai ya fito ya mana sharhi daga bakinsa mu ji. Su 'yan Ƙadiriya idan abin da muka karanta nasu ba haka ba ne, to su zo su yi wa mutane sharhi, mutane su ji daga bakinsu. Su kuma 'yan Tijjaniya da suka faɗi wannan, su ma sai su zo su tabbatar da nasu da hujjoji da dalilai, ba kawai da molanka ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon nisantarta.
Amma za ka iya ci gaba da maganar ka insha Allah. Amma nan assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salamu.
Wa alaikum salam. Malam Lawan, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Malam Kakisu, barka da zuwa.
Masha Allah, ai malam na ji wata nukuda ɗazu da ka taɓo mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mutane su fahimce ta.
Na'am. Na'am.
Wato nukɗar akwai Ibn Murahil wanda ka ɗauko kisarsa da suke tattauna da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Na'am.
To wannan tattaunawar za ka ga shi wancan da suke tattauna da Ibn Taymiyyah sai ya sauka daga kan ainihin mahallin niza. Yake ƙoƙarin ya koma wani waje tun da ba shi da amsa a can wajen.
Haka.
To ka yi tsokaci mai kyau malam, wanda na ji daɗin tsokacin nan. Nake so mutane su faɗaka da wannan tsokacin. Cewa duk yan bid'a za ka ga wannan ita ce ɗabi'ar su. Duk lokacin da ake tattaunawa akan matsala muhimma a karkare ta, to ɗan bid'a da maƙaryaci to sai ya sauka daga kan shoda. To shi ne nake so na haɗa wannan abun ga lokacin da Fir'auna, Annabi Musa alaihi salam ya Wajensa. Kaga Annabi Musa ya fara tattaunawa da Fir'auna. Farko abin da ya fara ce masa, an arsil ma'ana bani Isra'il. Kaga yanzu topic din da Annabi Musa ya ɗauko Fir'auna cewa kana bautar da banu Isra'ila. Ka saka musu mara a daina zaluntar su. Fir'auna tunda ya san ba shi da amsa a nan wannan bigiran, sai ya koma gobe. Qala alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. To kaga sai ya daga kan topic din wanda kamata yi sai ya ba da dalilin da yasa yake cutar da banu Isra'il. To wannan ka'ida ce tun daga in ka bibi Alƙur'ani za ka ga Ƙur'ani ya taho da ita. Tattaunawar da Annabi Ibrahim ya yi da kafirai, faj'alhum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا. Kaga sun fara tattauna ko? Sun ce wannan babban shine ya aikata. Fas'aluhum in kanu yantiqun. Farajahu ila anfusihim faqalu innahum antum zalimun. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i yantiqun. To kaga tattaunawa tana tafiya, sai ce qala ata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Uffin lakum ma ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Kaga a nan wajen da za su ci gaba in gaskiya suke, sai suka sauka daga kan shulda, sai suka ce qalu harriquhu. Kaga bayani ya fito.
Ma'ana ba aya ba aya ba hadisi, sai dai kutufo kenan.
A kowane qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. To wannan yan bid'a wallahi malam gaba ɗayan su haka suke. In ma kana tattaunawa da su akan mas'ala, sai su sauka daga kan mas'alar, ko su koma su ce larabci ne ba ja daidai ba, ko kuma su koma wani zance daban, ko kuma kaza wanda ba shi ne topic ɗin abin da ake bayani a kai ba. Na farko kenan. Ko kuma kaga sun ƙoƙarin ya za su kai ƙara, su kai ƙara kotu kotu, ko su yi kaza. Duk waɗannan abubuwan abubuwa ne suke yi don su wato wautar da hankalin al'umma. Al'umma yanzu suna sauraron karatu, suna fahimtar karatu na gaskiya, karatu wanda yake zuwa da hujja. Amma wallahi dan bid'a duk yadda zai in ya gaba shi da hujja, sai ya kawo shubhar wata daban wanda ba shi ne ainihin maudu'in karatun da ake tattaunawa ba. Yanzu kaga har kan lahu yanzu abin da yake faruwa ga yan bid'a ne yanzu. Yanzu kuma salon kai kara suka, tunda ba su da hujja, yanzu salon kai kara suka kai. Su ce an ce kaza, su ce an ce kaza, su ce an ce kaza. Kuma in sun je kai kara malam, abin da zai baka mamaki, sai ka ga gaba ɗaya alƙalan sun ɗauke su ma ba su san me suke ba. Sai ka ga mutum ya kai kara bai san ma me ya kai kara a kansa ba. Yanzu kaga suka ɗauki da Sani suka kai kara, ba su san me suka kai kara a kansa ba, suka kori karar. Suka ɗauki ma Abdullah suka kai kara, ba su san me suka kai kara a kansa ba, aka kori karar, kuma da tsohon karar sun kasa zuwa da shi. To yanzu malam sai ga shi yanzu kai ma yanzu suna ƙoƙarin wai su sa ka kara.
Wai duk dan a daina karatun Jawahirul Ma'anin ne?
Hujja, ba su da dalili kawai mu na
Wai duk dan a daina karatun Jawahirul Ma'anin ne za su kai karar?
Wai dan a daina yi mana, to ai shi ne.
To ai mu yanzu so muke, mu yanzu so. Malam Kaki su, baka ga yau ma mun ƙara faɗaɗawa ba? Ai yanzu har littattafan Ƙadiriya za mu rinka ɗaukowa muna ƙara da su. Ai karatu faɗaɗa zai rinka yi insha Allah.
Ya yi kyau, ya yi kyau wannan, wallahi ya yi kyau sosai.
Insha Allah karatu yanzu ma aka fara, yanzu za a fara baje shi da ikon Allah.
Za ka kai Su siya don ka batar da su, mu kuma ba za mu siya ba.
Wani daga cikin ‘yan uwa yana gaya min, ya ce a satin nan ya sai littattafai na ɗariƙa sun fi 20.
Wallahi tallahi fakaro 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 wallahi.
Wani ɗan uwa na gaya maka ya ce min,
Kuma kai littafi kawa ya sa littafin
yanzu ni a kusa da ni ina da littattafai na ɗariƙar Ƙadiriya sun kai guda 8, sababbi na sa aka siyo min su, don yanzu in fara haɗa karatun hadda na ‘yan ɗariƙar Ƙadiriya su ma.
Ka aikin yanzu aka fara kenan.
Insha Allahu, wasa farin girki, wasa farin girki insha Allahu.
Wasa farin girki.
Ba yadda za a yi mutum ya rubuta littafi don a karanta ya je ya siyar a kasuwa.
Wallahi tallahi ba zan yi na faɗa cewa hanyar da kuke kai ku fito ku iya kare ta. Kuma littattafan malam, littattafan kowa ba akwai littafin nan a gidansa, a gidansa akwai littattafan.
Eh, eh,
Idan aka daga littafi aka karanta, yanzu ka ga littafi ka daga ka karanta malam. To ba wanda zai fito ya daga littafin ya ce ba haka ba ne. Sai ya koma yana ihu a gefe guda, mu ba haka muke nufi, kaza da kaza.
Yana zage-zage ba.
Kuma wallahi malam abin da ka faɗa. Da kafin sunna ta yi ƙarfi malam, kafin sunna ta yi ƙarfi, dan ba za a ce kafin zuwan sunna ba. Saboda ita sunna wato tafarkin manzon Allah duk ya riga wannan ɗariƙun sufaye.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne asali kafin a farko da tafiyar a fara gane da mutane sunna, sunna ta yi ƙarfi, za ka ga rigima shi ne da Tijjaniya da Kadiriya. Wannan ya ce shehun wane ya fi, wannan ya ce shehun wane ya fi. Irin wannan rigima har makamai an ɗauka an kwana a da. Wanda duk sun yi wannan rigima, wannan ya ce shehun wane kai, sai da kai ma aure ma ba a ba wa ɗan Kadiriya ya ba wa ɗan Tijjaniya, ko ɗan Tijjaniya ya ba wa ɗan Kadiriya.
Wallahi, wallahi.
In an zo neman aure, amma zuwan sunna malam sai alheri ya zo ta inda yanzu duk suna ba wa junansu, suna ba wa junansu aure. Kai yanzu ma ahlus sunna in ya nemi aure aka ba shi. Ka sunna ta shiga ko ina ta kaka gida. Yanzu abin da ya rage mutane su karasa fahimtar waɗannan ɗariƙun na ɓata ne, a watsar da su, a zo a kama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da alƙur'ani da hadisi akan fahimtar magabata. Wannan shi ne bayani.
Shine. Kuma wannan jita-jitan duk da ake wa mutane su zo su karanta daga asalin littattafan su gane wannan maganar akwai ta a ɗariƙun nan kuma dan wannan aka kafa su.
Allah ya samu dace malam.
Kawai rufa-rufa ake wa mutane. Wallahi malam, shirkokin da ke cikin littattafan mutanen nan duka biyun ba wani wanda yake karan da ba bara ba. Shirkokin da ke cikin littattafansu, wallahi wasu littattafai da nake karantawa a satin nan na 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, abin sai ya buga kanka. Shirkar da ke ciki abin Allah kaɗai ya sani.
A wallahi haka ne malam, wallahi haka.
Sannan ga kafirta mutane kawai da ra'ayi, kawai ka shaci ƙarya kai ƙarya kuma ka ce mutane sun kafirta don wannan ƙaryar taka.
Kuma galibi ka gani, ka gani, ka gani, ka gani, ta yaya za a ɗauki wannan abu ne? Ta yaya? Ta yaya? Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu da wannan bala'i malam.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye mu da wannan musiba da suka kawo mana a cikin wannan ɗariƙun. Wallahi malam, babban abin da muke kuma mutanen nan koya wa mutane shirka karara. Koya wa al'umma shirka karara. Wacce shirka ce babba wanda idan mutum ya mutu kan wannan tafarki na shirka din babu shi babu shiga aljanna wallahi. To wannan shine babban abin da muke kalubalantar su, amma ba za su zo su kare ba. Sai su koma kawai ana nan ga inda ake, ga inda ana ga yaƙi kana ga kura. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Malam ya ba sauran kora.
Jazakallahu khairan, mudakala qayyima. Ahsanallahu ilaik.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam za ka wa alaikum assalam.
Kalau alhamdulillah. Sunan ka kuma daga ina?
Ya gari ya yi ya
Sunan ka?
Sunana Usman Abdullahi.
Na'am, Malam Usman Abdullahi daga ina?
Eh, Usman Abdullahi daga garin Adoki.
To, Malam Usman Abdullahi, muna maka fata alkhairi, kuma kana da minti 2 zaka iya tambayar malam.
Daga Adoki. Adoki na kira ne kawai malam Lawal kawai barka mushi murna a wance mushi godiya mushi wato fatan alkhairi.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Ina malam fata alkhairi.
Amin, na gode, jazakallahu khairan.
Muna malam fata alkhairi. Da sa gaskiya. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Allah kai.
Amin.
Allah ka. Yau. San jima.
Amin, yawa sai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, sunan ka sa'an daga ina ne?
Sunan Khalid Ibrahim.
Malam Khalid.
Rogo Local Government, Kano State.
Daga Rogo Local Government, Kano State, muna maka fatan alkhairi, malam na sauraron kana da minti.
Ina wa malam fata da kai kuma Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin, na gode, jazakallahu khairan.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kara kare mana malam magajin malam.
Amin.
Allah ya kara wa rayuwa albarka, a ci gaba da aiki malam.
Amin, barakallahu fik.
Insha Allah suna fahimta kuma su fahimta. Wallahi malam, duk haushin da suke yi, wallahi duk abin da suke yi suna fahimta duk da haka.
Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum.
Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Ai da mun ba su sani ba ne ba. Tajahuli suke yi, ba jahilai ba ne, lakinnahum mutajahilun.
Wa alaikum salam wa rahmatullah kola.
Yawa, suna Ibrahim daga Fulani, Hotoro Fulani.
Malam Mustapha Ibrahim daga ina?
Ga Hotoro, unguwar Fulani nan Kano.
Ok, daga Hotoro Angon Fulani, Malam Ibrahim, Malam Mustapha, muna maka barka da dare, kana da minti.
Yawa. Yawa, ina wa malam barka da ƙoƙari, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a cikin da
Amin.
Amin amin, Malam Mustapha.
Malam, ƙwarai da gaske na daga cikin masoyanka, kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske da na samu a kira na farko na samu a karauta. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, jazakallahu khairan, kai ma Allah ya kaunace ka dan zatin sa.
Amin amin. Ka yi sa'a saboda ka yi sa'a
Yawa, abubuwan na ɗan ƙorafi ne ga nan zan kira malam.
To bismillah.
Masha Allah, kana da minti 2.
Yawa, wannan a group ɗinmu na Telegram da ake sa mana shi wannan karatun. To me wanda yake turawa din yana ɗan rage masa quality gaba ɗaya idan ya wurin ɗin da Allah ya ɗan gaisa masa sai dan ka sa mana best quality yadda yake don mu samu murya ta dinga fita sosai.
To ba kuma insha Allah suna jin kama 'yan midiya din suna
Za a gyara insha Allah.
Hello?
kewaye.
Za a gyara.
Yawwa, da Allah sai su taimaka mana yana sa mana very low quality mana standard don mu samu wannan ya dinga fita. Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah ya saka da gidan aljanna.
Amin. Amin, amin, jazakallahu khairan.
Allah kuma ya saka da agaji da wannan ayyuka. Allah Ubangiji ya saka da agaji.
Masha Allah.
Allah ya yauta wa da a kasa ta
Amin. Amin. Barakallahu fik.
da duniya ta baki ɗaya. Na gode sosai sosai.
Assalamu alaikum malam, ka faɗi wani magana wadda dama ni ma ina da na tambayan ne.
To Allah ya sa na sani.
Matsayina ni ma na mai sauraro. A tambayan shine ka faɗi magana akan cewa Ƙadiriya su ma suna da misali akwai matsaloli a tattare da su, kuma za ka fara yin makarana.
Ƙwarai kuwa.
So ban sani ba, ina son ƙarin haske akan wannan matsalar insha Allah.
To yana daga cikin matsaloli roƙon wani Allah ba Allah ba. Yanzu kaga wannan littafin da ke hannuna sunansa Ida'atul Bilad bi Anwaril Mi'ad. Shi ma na Shehu Malam Nasir Kabara ne. Bari in karanta maka wasu kaɗan daga cikin baituttukan zaka ji. Yana magana ne akan Sidi Abdulkadiri. Bari ka ji abin da yake cewa. Sai ya ce ya Shehu Abdulkadiri bisirril jilaniya ya nuda hatal baraya ya wafiral mazaya Ya sahibal inaya wa rutabis saniya, judli ya Abdulkadiri bil halatin radiyya. Kaga bayan ya kira Abdulkadir ya masa wannan kirari da washi, sai ce judli, ka bani, bil halatin radiyya, yarda. Sai ce ya nudhatal anami, ya zal maqami sami, arwil fu'ada zami min khalisil humayya. Sai ce wa gamisni Abdulkadiri al-asraril qudusiyya, ya nudhatal awalam awalam, ya zal kamalid da'im, amir fu'adal ha'im, ya sahibal maziyya, wa adkhilni Abdulkadiri fi rawdatil aliyya. To waɗannan abubuwan duk da yake faɗa, misali adkhilni Abdulkadiri fi rawdatil aliyya, Abdulkadiri ka shigar da ni dausayi maɗaukaki. Idan mun ɗauka dausayi maɗaukaki shine aljanna, Abdulkadir shi ke ba da aljanna? To sannan a nan ma sai yake cewa wa agmisni Abdulkadiri al-asrara al-qudusiyya, Abdulkadiri ka nutsar da ni cikin sirrurruka na Allah. Shin Abdulkadiri shi yake shigar da mutum cikin sirrin Allah ko Allah ne ke shigar da shi? Sannan ya ce judli ya Abdulkadiri bil halati radiyya, ya Abdulkadiri kai mun baiwa da halin yarda. To me halin yarda? Halin yarda in dai yarda ce ta Allah, to ai ba Abdulkadir ne ke ba da yardar Allah ba, Allah shi ke ba da yardarsa. To ire-iren waɗannan abubuwan da yawa.
Na fahimta.
Da ire-irensu.
A kola, assalamu alaikum. Sunan ka sanan daga ina kake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, sunana Habibu Lamayo, ina kira da Gombe State Local Government.
Habibu daga Local Government State, muna maka fatan alkhairi, muna maka kuma barka da dare. Kana da minti 2, malam yana jin ka.
To alhamdulillah, da farko ina muku fatan alkhairi baki ɗaya, da ku da malam baki ɗaya da dukkan kulas masu sauraro da kuma masu bi a PDF baki ɗaya, ina mana fatan alkhairi baki ɗaya. Allah ya amfana da mu da wannan abu da ake karantar da mu. Na'am, salam shi na ji kamar karatun yau a Tijjani ake nan ko Kadiriya ne gashi nan ko idan ka akwai wannan abun ne. Na ɗauka iya Tijjaniya ne kawai malam, babu a cikin Kadiriya wannan abu.
Kowanne akwai. Ai kowane gauta ja ne. Bahaushe ya ce sai dai bai sha rana ba, in dai ɗariƙun sufaye ne sai dai in ba a bincika ba. Rashin jini rashin tsagawa.
To ikon gaskiya, to Allah ya ba mu ikon bin gaskiya daidai
Bambancin kawai ɗaya ne, shi si da Abdulkadiri kamar yadda malamai suka faɗa, duk abin da ake jingina masa irin wannan ƙarya aka yi masa. Wannan shine abin da ilimi ya tabbatar.
Shi na shi
Shi Abdulkadiri, saboda shi abin da duniyar ilimi ta yi masa shaida mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne akan aƙidar salafus salih, akan manhajin ahlul hadith a babin aƙida. Yana kan mazhabin ahlul hadisi irin su Imamu Ahmad ibn Hanbali da sauransu. Da haka shi Abdulkadir Jilani abin da duniyar ilimi ta tabbatar masa shine nagarta, amma 'yan bayansa ne suka zo suka yi masa ƙage-ƙage da ƙaryace-ƙaryace.
Na'am, amma shi ba kamar shi Tijjani da ya ba da dama wa ɗalibin sa ya
Amma shi Shehu Tijjani maganganunsa ne nasa na kansa, da kuma shi Shehu Ibrahim shi ma maganganunsa ne nasa na kansa daga littattafansa, wanda duniyar ilimi ta tabbatar da cewa kayansu ne, littattafansu ne.
gare shi.
Shi ne kawai ɗan bambancin.
Na su duk abin da aka ɗauko daga gare su ne,
E, su waɗannan duk littafin da kaga mun ɗaga mun karanta, duk littafin da kaga mun ɗaga mun karanta mun ce wannan na wane ne, to duniyar ilimi ta yadda nasan ne.
su duk abin da aka ɗauko kamar Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim, duk abin da aka ɗauko daga gare su ne kenan. Na'am.
Yanzu Jawahirul Ma'ani duk 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun yadda littafin Littafin Harazimi ne, amma Shehu Tijjani ne masa shifta.
Yanzu shi Sidi Abdulkadir. Tabbacin
Na'am.
Na'am. Yanzu duniyar ilimi kamar ta shaida cewar duk abin da ake cikin Jawahirul Ma'ani na Shehu Ibrahim na Shehu Ahmad Tijjani ne kenan.
Na Shehu Tijjani ne. Eh, da yawa almajirinsa Shehu Harazimi shifta, shi kuma ya rubuta.
Sai kuma na Shehu Ibrahim ne kenan.
Eh, Jawahirul Rasail kuma na Shehu Ibrahim ne. Da
To yanzu kamar wudu duriya kuma da ni da kamar duk malamai da su ɗan yi raddi ma Ahlus Sunna ko kuma da wasu salafiya ko kuma da wasu sunna, cikin wudu duriya suke zuwa su tsinto abu, ban sani ba.
Shi kuma Uqudud Durriya ba na Ibn Taymiya ba ne, sai da Ibn Taymiya ya mutu da shekara 14 ko sama da haka ma sannan aka rubuta Uqudud Durriya.
Malam ne yake dan tsallakewa ko kuma dai abu
Kuma wanda ya rubuta Uqudud Durriya, duk da har yanzu ba a kama shi da wani laifi ba, amma dai akan yi masa sharri. To ko shi wanda ya rubuta Uqudud Durriya, ba inda Ibn Taymiya ya ce duk abin da ya faɗa ni na faɗa, bai faɗi wannan ba. Kuma a ƙa'ida ta adalci, ko ɗanka ne ya faɗi abu bayan rayuwarka, ba za a jingina maka ba, domin Allah ya ce da Yahudawa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Lokacin da suka yi da'awar su ƴaƴan annabawa ne, Allah ya ce a'a, ƴaƴan annabawa daban, annabawan kuma daban. Ubangiji ma ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata. Wanda wannan ƙa'ida ce har a cikin Attaura da Linjila da littattafan da suka gabata. Am lam yunabba bima fi sufi Musa wa Ibrahim allazi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. To amma saboda zalunci sai a ɗauko maganganun al'uqudud durriya, sai kuma a ce Ibn Taymiyya, bayan littafin da sai da Ibn Taymiyya ya mutu da shekaru da yawa sannan aka rubuta shi, amma kuma sai a jingina masa. Amma waɗannan littattafan duk na shehunan nan ne, in akwai wanda yake musu ba nasu ba ne ya fito.
Kuma abu
Ya fito a tattauna da shi.
na to mu dai Allah ya taimaka, tun muna yara gaskiya mu da kuma duniyar nan dai ita ake ta ya Ibn Taymiyyah mu a wajen mu. To amma yanzu kuma alhamdulillah karatu dai yau muna karatu na 27, amma a cikin darasin da ni har yanzu na abin da ya kamata a tafi Ibn Taymiyyah ma aka yi ba.
Daga farkon karatu har zuwa na yau muna ƙalubalantar duk wanda ya ga wata kalma ta kafirci a cikin Uqudud Durriya, to ya fito ya faɗe ta, ya karanta ta, ya fassara duniya ta ji shi. Sannan daman yanzu duk masu bibiyan mu sun sani al'uqudud Durriya ba littafin Ibn Taymiya ba ne, kuma Ibn Taymiya baya duniya aka rubuta shi, sai bayan rasuwarsa da shekara aƙalla 14 zuwa 40 ma wasu malamai suke cewa sannan aka rubuta littafin al'uqudud Durriya.
Aka ma fara rubutun. Ikon Allah. To yanzu shi kamar sai da Abdulkadir Jilani shi ma wasu ɗaliban sai suka rubuta wannan abubuwa da ake karanta rubutawa ake dingina masa, ko kuma dai shi kuma abin nasa ya bambanta da na Ibn Taymiyyah?
Ƙwarai kwa, magana ce ba sanadi. Waɗanda suke cewa yanzu misali da yawan abubuwan yau da na karanta na Ƙadiriya, zaka ga sun ce an rawaito daga Sidi Abdulkadiri, musamman a wannan littafin da Awatul Gausi Ilallahi, ga inda shi Malam Nasiru, Allah ya ji kansa, yake faɗa, ya ce wai wa man yara an shaykhina taqahquran, sai ce fa huwa ila hawiyatin wa saqara, sai ce wal kullu marwiyun anil Jilani. To wannan wal kullu marwiyun anil Jilani, ina sanadi? Ina sanadi? Ƙololuwa abin da suke cewa shine a cikin wani littafi Tafrihul Khatiri, Tafrihul Khatiri, wanda su kansu suna kai kawo akan wannan littafin Tafrihul Khatiri kafin mu mu zo mu yi magana a kansa. Da haka abin da duniyar ilimi ta sani, Abdulkadir Jilani mutumin kirki ne, yana kan aƙida ta sahabbai, yana kan fiqhu na mazhabar Imam Ahmad dan Hanbali. Duk waɗannan abubuwa na ƙage-ƙage da ƙaryace-ƙaryace da aka yi ba su da sanadi ingantacce dangantuwarsu zuwa gare shi. Da haka wanda yake da wannan da sanadi ingantacce daga masdari, to sai ya fito ya ce mana wannan magana daga littafi kaza ne ko mai sanadi kaza wanda duniyar ilimi ta san shi kuma ta yi masa shaida da tabbas wannan littafin ba littafi ne na ƙage na bige ba.
Na'am, to ni abun malam dama sufanci ya ɗora shi akan kamar ilimin hadisi ne, shi ma na ɗauka shi kan ilimin sufanci, ba ɗora shi kamar ilimin hadisi a tambayi isnadi ko kuma abu Abin da ma kamar labari ne dama ake bayarwa ba wai abu ne wanda yake nan.
Yawwa, to ai tambayar ɗaya ce malam, in dai addini ne to ai dole ne sai a gina shi akan Ƙur'ani da hadisi. In dai sufanci addini ne to dole zai gini ne akan Ƙur'ani da hadisi. To amma za ka ga mafi yawancin madogaran labarai ne da tarihi. A dai wanda muke karantawa yanzu muke gani, to galibi abubuwa ne da aka gina su akan labarai da tatsuniyoyi da tarihihi da kuma wasu abubuwa ma na shaci faɗi.
Kola muna
Idan ba a manta ba, a cikin karatuttukanmu na baya na Jawahirul Ma'ani mun kawo hadisan ƙarya wanda ba su da tushe aƙalla guda 4 zuwa 5 a karatunmu na baya. Hadisai ne da ƙirƙirarsu aka yi, ƙarya ce, babu su kwata-kwata a cikin littattafan hadisi. A cikin karatunmu na Jawahirul Ma'ani duk masu bin mu sun ga haka, kuma mun yi ƙalubale da duk wanda yake jin ya isa a duniyar ilimi to ya fito ya ce mana wannan hadisin ga tushensa, ga littafin da aka samo shi. Amma kawai construction ne na larabci, kawai mutum ya haɗa larabcinsa ya ce annabi ya ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullah kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunan ka malam, kuma daga ina kake kira?
Sunana Alhassan kiran daga Lome, Togo.
Malam Alhassan daga Lome Togo, muna maka barka da dare. Malam yana sauraron kana da minti.
To muna mai malam fata alkhairi. Allah ya saka da alkhairi da aikin da ake ma addini da ake ma musulunci, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ja kwanan malam.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah kola.
Hello. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah kola.
Na kana magana da Muhyiddin daga nan unguwar Gwammaja.
Malam Muhyiddin daga Anguwar a nan jihar Kano kenan.
To. Na.
Malam Muhyiddin muna
Ina wa malam fatan alheri kuma ina da wasu tambihatu wanda zan masa.
To na gode, Allah saka da alheri.
Malam dan Allah saboda kuma
Na, to na farko dai wannan littafi da shi malam ya ɗauko, Ida'atul Bilad, da kasa'id ɗin da suke ciki ba kasidin Malam Nasir Kabara ba. Yawwa, wannan kasida ya ɗauko ta, wannan kasida ce ta Sheikh Muhammad Maili At-Tunisi Al-Qadiri. Ina fatan malam ya gane.
Ina jin ka gama.
Sa'an nan na wannan kasida ba kasida Malam Nasir Kabara ba ce, kasida ce wadda take ta ainihin Sheikh Muhammad Al-Manzili At-Tunisi. Malam yana jina ko?
Ina jin ka malam.
Ina jin ka.
Kana da minti ɗaya.
To, kasida ce ta Muhammad Al-Manzili At-Tunisi Al-Qadiri, kuma sannan ya kamata idan malam kafin ya fara sharhi akan ta ya yi wa ɗaliban ilimi ita kasida a wani irin zibi aka yi ta, a wani irin tsari aka yi ta. Idan ya duba zai ga ba kasida ce wadda take akan irin alkul al-khaliliya ba. Sannan kuma ya kamata malam ya yi shimfiɗa a bisa abinda hatta a cikin jami'o'i yanzu akwai a ɓangaren adabi akwai abin da ake ce masa al'adabu sufi ko ashirun ramzi. Ya yi bayani mai su malaman suka faɗa akan ashirun ramzi ko ashirun sufi din. Idan ya faɗi ta'arifat ɗinsu kuma sai ya biyanta da ta'aliki akan shi kuma abin da zai allaka kana kuma sai gangaro irin abin da suke magana a ɓangaren aƙida. Wannan kenan. You know?
Ina jin ka.
Yawwa, ya kamata malam ya yi ɗaukin su ƙasa ɗin na wane ne. Kuma sannan ya kamata malam da ya kawo wannan baiti da yake cewa kulluhum marwiyin anil Jilani, to kada ya isu da wannan littafi shi na Da'awatul Gausi. Ya tafi ya tambayi ɗan uwa Kadirawa cewa shin wannan idan an yi maskari ya karanta ko kuma waɗanda karanta.
A gaban malamin ya ji me suka ce akan wannan abun, kana sai kuma sai ya zo sai ya ta haƙiƙi. Saboda shi ba musamman tsakaninsa da Malam Nasir Kabara ba wai lokaci ne mai tsawo ba. Ina fatan mun gane.
Muna jin ka.
Muna sauraron.
Muna jin ka.
Yawwa, ba lokaci ne mai tsawo ba, saboda haka ya kamata akwai abin da ake ce masa ashirur ramzi, akwai kuma abin da ake ce masa al'adabu sufi, malam ya koma ya muraja a wannan. Sannan kuma su kansu irin wa'annan alƙasai din wanda wasu ke kiransu da irin al-musammatat, al-quma, al-karakan, a yaya aka yi su kara, sai kuma ya shirhi. Kuma sannan ina malam tambihi da Allah ya kamata idan zai dinga jan ƙasa'id din ya dinga yin ɗin yadda suke a ka'ida ta arubiya, ya yi dukkan su don yadda ma'anar za su fito, saboda wata kalma idan ka shigar da ita cikin wata kalma ma'anar ba za ta fito ba.
Kamar wacce muka shigar wacce ma'anar bata fito ba, ba mu misali.
Yawwa, malam ya daɗa maimaita kasidar da ya ja ɗin.
A'a, ai kai zaka faɗa in akwai wacce muka yi kuskure, kuskuren muke so a gyara mana.
Maimaita ta ya karanta ta wanda ya san zai gane shi menene.
In akwai wacce muka yi kuskure yanzu, saboda masu sauraro suna ji su ji kuskuren namu, kai kuma da gyaran naka.
A'a, idan a maimaita kasidar da ka karanta an gane kuma
Kar ka wuce wannan.
ainihin Ibatul Bilad da tsare ne ni babu shi a kusa da ni, amma ina da tabbas ina da littafin.
A'a, ba ida'atul kuskuren baiti ko ma a Ida'atul Biladi ko kuma a cikin Da'awatul Gausi.
Wannan littafin na farko kasirin ciki na Malam Nasir Kabara ce ba.
Yau wato zan zo in ba da amsa a wannan, amma yanzu baiti da kace ana kuskuren ja ma'ana za ta shiga wata, shi nake so ka gyara cikin wanda na ja, sai ka fito da ma'anar saɓanin wacce na faɗa ka gyara don mutane su amfana.
Ina fata an gane. Kuma littafin yana bayan gaba. Shi ne nace ma ya ƙara maimaita in na kama muka gama wannan waya ya ƙara maimaita karanta kasidar.
A'a, ai ya nuna kai ka ji ni.
Kuma sannan ya bi tarjamar shi wanda ya kasidar
Tunda ya gane kuskure.
Ya nuna kai ka ji ni tunda har ka gano kuskure.
domin zai shi alkabiri kasidar da Malam Nasir.
A'a, zan zo in ba da amsa akan wa'yancan.
Wannan ya kamata malam ya sani a
Zan zo in ba da amsa akan wa'yancan maganganun.
ya kamata a sani. Kasidar ba ta Malam Nasir Kabara ba ce.
Zan ba da amsa akan wannan, zan ba da amsa akan wannan.
Sa'an nan bayan kasidar ta
Zan ba da amsa, algamta malam.
alkabiri ne. Sannan kuma kamata malam musamman shi malam na ji a wasu majalisar sa yana cewa shi PhD yake ya yi
Malam Kola, malam Kola, malam yana ƙoƙarin maka magana.
Malam Kola, kaɗan saurare mu kaɗan mana.
bayani a shi.
Kaɗan saurare mu kaɗan.
Ina fatan mun gane.
Malam Kola ana
Kaɗan.
To ina saurara malam.
Yawwa, yanzu ka karanta baitin da na karanta na yi kuskure ma'anar bata fito ba, sai ka gyara don mutane su amfana.
Yau wato abin da za a yi shi ne.
A'a, baiti za ka.
Ni abin da zan gaya wa malam shi ne in ya ɗau kasida idan zai ka kammala?
Ba shawarar ba, gyaran za ka tafi kai tsaye.
Ba yawwa, a'a, kake mu ba a ta bara in faɗa ma ya ce.
Ina jin ka.
Abin da nake so malam zai yi bayani akan kasida kaza wanda yake ganin a wajhati nazarihi akwai ghuluwi a ciki. Ya bi ya fassarta ta sanka sanka da ma'anar ta fito, shi yasa nake cewa akwai ashirin ramzi. Fanni ne mai zaman kansa da ya kamata malam ya yi muraja ashirin da sufi.
To ai ni na yi tawa fassara, yanzu taka nake so a ji.
Wurin fitar da kasidar ko wurin fassarta kalmomin sanka sanka, to za mu gane wannan alhuqul dalaliyar sufiyar ishari din haka ake nufi ko ba haka ake nufi ba. Shi shirin sufi ba kawai na mujarradin larabci ne a
Yanzu kai gaya mana me ake nufi cikin baitittukan da na karanta.
A biya masa ya fassara kawai.
ina fatan ma zai gane.
Ko in biya maka ka fassara mu ji fassarar ta bambanta da tawa.
Hello?
Malam
Na?
Muhyiddin daga Malam Muhyiddin
Malam Muhyiddin,
Na, ina na.
a bisa
a bisa adalci so muke ka gyara mana kuskuren namu a ji. Ai daman littafin ƙila ban sani ba dai tukuna.
gyara yanzu.
Abin da na ce,
Shi mai magana sufi ne wai ko ba sufi ba ne?
abin da na ce shi, hello?
Kai ka ce an yi kuskure, kai ka ce an yi kuskure, yanzu mun ce to kai ka karanta ka gyara kuskuren.
Na? Yawwa, ni na ji yadda kuskuren yake, na ce
Karanta ka gyara kuskuren.
To gyara, gyara.
maka yanzu ɗaba'a ta daban ne kuma littafin ne, amma ina umartar malam ya daɗa maimaitawa ya karanta don masu ji su ji.
Malam, yanzu abin da za a yi yadda
Ai na maimaita ya kai sau uku wannan karatun yau.
Saboda abin da ka saurara
ka shirya.
a'a, ni ba zancen shiri ba ne.
Za ka ce kana buƙatar malam.
Wannan kasida
To zan ba da amsa akan abin da ya faɗa. Zan ba da amsa akan abin da ya faɗa na littafi ba na Malam Nasiru ba ne ko ƙasida. Zan ba da amsa.
Bayan wannan
Ka ɗan jira ni in ba da amsa.
Yanzu malam, dan Allah
cewa kasida
Malam Muhyiddin,
Ɗan jira ni in ba da amsa.
Malam Muhyiddin,
a shi'ar
Ɗan ba na dama in ba da amsa.
Ka ce za ka yi tambihi, ka ce malam ya yi kuskure. Yanzu a ka'ida shi ne ya kamata ka karanta ka gyara kuskuren malam. Ka ce littafin ba kusa da kai, mun ce ka bari in ka shirya ka samu littafin.
Abin da na ce yawwa, ba abin da na ce malam ya yi muraja'a yadda ake karanta ka'idar.
Yanzu a'a, saurare ni, saurare ni, saurare ni, ka saurare ni, ka saurare ni malam, ka saurare ni, saurare ni.
Ina sauraron ka. Na
Ni fa ba adabi nake koyarwa ba. Ni yanzu a nan ba zama ne in koyar da adabi ko arudi ba.
Ai bara aka idan baka fahimci shi mazmuni na nassin kasida yadda yake ko kuma
To yanzu malam,
Yanzu kai da ka fahimta gaya mana gyara mana.
yaren ramziyar da ake magana, ta za ka
Yanzu kai da ka fahimta gaya mana gyara mana mu ji bambancin naka da namu.
Na wuce an jayyidan awwalan summa tashrahu, amma mutum baka yi sharhin shi a shirin ramzi din kuma wancan adabi aka waƙa tana da nau'i daga cikin adabi,
malam, malam, malam Muhyiddin, malam Muhyiddin, malam Muhyiddin, malam Muhyiddin, malam Muhyiddin,
Ni ba zuwa ne in karantar da arudi ba fa,
kuma
ka saurare ni.
na zo in karantar da al'akhta aqadiyya ne daga cikin ash'ar sufiya
ana karanta shi a ya kamata ma da
Malam Muhyiddin,
da sauransu.
za ka yi magana ne, amma kana da so ka saurare. Zan saurare ka, zan sauke ka.
Na'am, ina sauraron malam.
Abin da nake so in ce maka shine, yanzu kai na farko ba littafin a gaban ka.
Na'am.
Ka ce babu littafin, ka ce ka ji kuskure. A ƙa'ida duk mutumin da ya ji kuskure, aƙalla kafin ya kira ya haddace gurin da aka yi kuskure. Aƙalla ya haddace gurin da aka yi kuskure.
Na'am, na'am.
Ko ya nemo littafin shi ma ya
Ba dole sai ka
Na'am.
ɗauko.
kawo littafin duka ba. Daidai gurin da aka yi kuskuren kawai sai ka gyara gurin. Idan kuma ba haka ba ne, to yanzu idan kuma ka ce baka iya tuna ba, sai na ce ka bari ka zo da littafin, sai ka zo sai ka gyara.
Na'am, na'am.
Wancan kuma tambayan farko da kai, a'a, saurare ni mana, saurare ni tukun, saurare ni.
Edita ka edita ka gama maganar ka? Edita ka gama maganar ka?
Malam, saurare ni tukun.
Na'am.
Yanzu abin da za a yi shine idan babu kuma, yanzu idan babu, kar mu yi amfani da mummunan wannan harshe shine ba yadda za a yi ka zo ka ce mana kaza kuskure ne kuma baka tabbatar da kuskure ba, kuma ka tabbatar da kuskure ne.
Ina sauraron ka.
Hasali sai dai mu ce maka tunda shi yanzu malam ya karanta, a ka'idan biyu shine ko ya zama kayi ƙarya ko kuma ya zama kayi dange.
Na'am, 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 na'am.
So idan ba haka ba kuma dole dole ka bari sai ka zo da littafin sai ka tabbatar.
Na'am. Na'am, to.
Na farko kenan. Na biyu, maganan da malam ya yi akan matsalan cewa ka ce waƙoƙi ba na malam Nasir Kabara, malam ya ce zai baka amsa. Shin za ka saurara ne ya baka amsa ko kuma a'a za ka yi ta hayaniya ne sai ya sauke ka?
To yawwa, kuma sai ina kiran malam ya ba da amsa a ɗayan da ya ce na ce waƙa ta al-Imam Muhammad al-Bari al-Tunisi al-Kadiri ce.
To shi kenan, jira. To yanzu ka jira. To yanzu ka jira.
Sa'an yawwa, da kafin malam bani amsa bara mu yawaita abin da na faɗa.
Yanzu ka jira. Yanzu malam ka a'a, a'a, kar ka damu, ya ji ka.
Sannan kuma malam ya gaya mana ita waƙa a wani irin nau'i na waƙoƙi, domin waƙa tana da faɗi, saboda haka ba na so ba na so da shiga shakhsiyar malam ne, amma hatta da
Malam, kar ka damu, ya ji ka. Malam, zan sauke ka. Malam, zan sauke ka. Malam,
Shiga ba laifi.
fassara fassarar da malam ke ko da a cikin alƙur'ani za ka ji luka ba ta fita, abubuwan ba sa fita da ma'ana, saboda shi ilimin buga sai mutum ya riga ya yi tamhidi, ya fahimci abin da yake akan wannan abin, kuma ya yi intilaki daga muntalakin su waɗannan da suke. Idan ya gama ya yi bayanin da abin da suke nufi a wurin.
malam, na sauke shi saboda bai tsaya saurara ba.
Ba zai tsaya ya saurara ba. To bari mu bashi amsa. Shi wannan littafin Da'awatul Gausi da yake cewa a nemo da sharhinsa. Sharhu kitabi Da'awatul Gausi ila Allah li mu'allifihi jiyalil maqami Al-Sheikh Muhammad Nasir bin Muhammad Al-Mukhtar Al-Kabari radiyallahu anhu. Wannan littafin na Malam Nasiru ne, ba wani jayayya. Ba wai sharhin ne nasa ba, littafin asali baitin waƙar Da'awatul Gausi din shine nasa. Baiti 178 ne. Wannan shine. Wannan littafin Ida'atul Biladi littafi ne guda biyu aka haɗa. Wanda ya faɗa na farko ɗin shi na Tunisi ɗin ne, amma na ƙarshe na Malam Nasiru ne. Gashi abin da suke cewa wa akhirul kitabi al-manzumatul qurtubiyyatu bi kalami Hausa al-musamma Kamalul Ilahi da shi na kirata ta'ala ya karɓe mu dan Ahmadan, sai ce lil faqir ila Allah ta'ala amirul jaishi Sheikh Amiru Jaishi Sheikh Uthman Muhammad An-Nasir Ibn Muhammad Al-Mukhtar Al-Kanawi Al-Kabari Al-Qadiri. Da haka wannan littafin da na ce littafin Malam Nasiru, a ciki akwai littafin Malam Nasiru, a haɗa ake sai da shi. Amma tabbas waccan ƙasida ta farko ƙasida ce ta Tunusi, ƙarshe kuma littafin Malam Nasiru ne. Ƙasidarsa ce aka haɗa aka yi damji suka zama littafi biyu a cikin littafi ɗaya. To menene abin da yake kuskure a cikin wannan littafi na mutum biyu? Yanzu misali Tafsirul Jalalaini, ai littafi ne na mutum biyu, amma aka yi damjinsa ya zama littafi na mutum ɗaya. Amma ba a zuwa dan za a faɗa sai a ce littafin Jalaluddin Muhalli da kuma Jalaluddin Suyuti. Duk da a cikin kalmar Jalalaini ɗin tana nuna sunan mutum biyu, amma mafi yawancin mutane ma ba su san littafin mutum biyu ba ne, dan ba su san shi Jalaluddin Mahalli ɗin ba irin yadda suka san Jalaluddin Suyuti. Da haka kowa ya ɗauka ma Tafsirul Jalalaini na Suyuti ne, haka ma ake cewa. To da haka in ka kira littafi biyu na mutum biyu da sunan ɗaya daga cikinsu, me kuskure a ciki kuma? Kawai dai neman rashin abin faɗa ne ake neman faɗa. Sannan zaman mu nan mu ba zama muka yi mu koyar da adabin Larabci ba, ba zama muka yi mu koyar da arudi ba, ilimin waƙa ba. Mu mun zauna ne mu fito da abubuwa na shirka a cikin littattafan sufaye, kuma gashi muna fito da su. In akan wannan zaka kalubalance mu, falillahi alhamdu. In mun karanta baiti mun yi kuskure, zo ka karanta daidai, ka gyara, ka fassara don mutane su ji. Mu so muke yi a samu wanda zai ce ƙarya muke yi ma mun yi kuskure, don al'umma ta fahimta ta gyara. Amma ba wannan ta da ƙura ba, wannan ta da ƙura ba shi zai nuna cewa abin da kake faɗa ɗin daidai ba ne ko abin da muka faɗa ba daidai ba ne. Tattaunawar ta fahimta da za mu yi, ka kawo hujja ka mu kawo, a nan ne za a gane wane ne wanda ya faɗi gaskiya, wane ne kuma wanda bai faɗi gaskiya ba. Kuma daman akwai wanda ba zai iya kuskure ba a duniya? Alkamalu lillah, alkamalu lillah. Mu ba mu taɓa jin cewa ba za mu yi kuskure ba, nema muke ma a nuna mana kuskuren mu, Allah ya ba mu ikon mu gyara. Mu haka muke azi, wannan muke akai. Tunda manzo Allah ya riga ya gama ya ce kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun, duk dan adam mai kuskure ne. Da haka mu mun karɓi wannan matsayin, mun yarda da shi. To amma wannan ta da ƙurar da wannan hayaniyar da naɗe tabarmar kunya da hauka ba shi zai kai ka ba. Allah ya sa mun gane.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sunana Ahmad Ibrahim Fage.
Malam Ahmad Ibrahim Fage, muna maka barka da dare. Daga ina kake kira?
Amma ina magana daga nan ƙasar Libya. Ina yi wa malam fatan alkhairi.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ƙara lafiya malam.
Amin, Allah ya kare mu baki ɗaya, amin.
Malam, Allah ya saka.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi kula.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Kula, sunan ka sanin daga ina kake?
Sunana Zahraddin Musa daga nan garin Kaduna. Ina yi ku fatan alheri da kai da malam.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Kuma muna fatan wannan karatu da malam yake ta ƙoƙarin da fafutuka a kan shi, muna roƙon Allah kada ya kawo dalilin daina shi.
Amin.
Dukkan abin da zai kawo sanadi da sabab na daina wannan karatu, Allah kada ya kawo shi.
Amin.
Kuma abin da zai nuna wa mutane cewa yaɗa ilimi shine abin da ya fi komi tsada a koyaushe. Tun daga kafuwar ƙungiyar Izala a ƙasar nan, yaɗa ilimin da ƙungiyar ta yi a ƙasa shi ya haskaka ma al'umma suka gane menene ainihin tataccen addini, suka gane wata ƙungiya ce ke kan aƙida kyakkyawa wadda ita ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a kanta. Suka gane cewa wa'ancan ƙungiyoyi ƙungiyoyi ne Na son zuciya, ƙungiyoyi ne na bata wallahi. Saboda tun kafin ma a ce an kai wannan wajen, ai in ka kalli yanda sunna ta gaba a ƙasar nan, ai an ci gaba. An ci gaba, an ci su da yaƙi. Wallahi tallahi sunna a ƙasar nan ta gama kafuwa, jijiyoyinta sun kafa a ƙasa, kuma wallahi ba yanda aka yi a babbage su. Tun kafin ma malam ya kai ga wannan gaban na a ɗauko littafin su a sa ma duniya, duniya su fahimci wai suwaye wa'annan mutanen, wai me cikakken aƙidar su. Aka samu waccan nasara a baya, to balle yanzu ga tsantsan aƙidar tasu ana buɗe ta.
Malam, kaɗan takaita don Allah saboda masu kira.
To masha Allah, ana buɗe ta a duniya kowa na gani. To wannan wallahi billahi tallahi an gama cin 'yan Tijjaniya da yaƙi, kuma malam wannan karatun ba mai iya biyan ka da wannan sakamako ne Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Muna roƙon Allah ya saka maka da mafificin alheri.
Amin. Amin.
Allah ya sa wannan gudunmawa da kake badawa da za mu mafi yawa daga cikin bayan Allah wanda su suna kan hidiman ne a duhu, da duhun jahilci ba da ilimi ba. An yaudare su ne, an ja su ne ba da wani cikakken ilimi da suke da su ya kai ba. Allah ya sa wannan ya zama sanadiyyar fahimtar su ya tsamo su. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka samu kuɗaɗen da ya zo haka ku da ake magana ku zo ku kama kasuwancin da ke cikin littattafan ku, ka zo kana ta hayaniya kan wani abu wanda ina amfani kan waƙa kana tuna.
Malam, dan Allah kaɗan takaita saboda akwai masu kira da yawa. Ba za mu
To shi kenan, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa mu tashi lafiya.
Jazakallahu khairan ya kola, Allah ya saka ma da alkhairi. Mudakala qayyima, mun gode sosai. Ai dama in dai za a yi wannan tofa za a ga fagan kan fagan. Naɗe tabarmar kunya da hauka fa ba su fara ba, sai dai mai haƙuri. Eh, saboda in dai za ka taɓa wannan hayaniyar to za ka sha mamaki.
Malam, ga Malam Kakisu ya dawo insha Allah.
To bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Assalamu alaikum Malam Lawan.
Malaka Jisu, barka ka dai.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wato kaga maganar da muka faɗa ɗazu sai gashi ta tabbata, ba a je ko ina ba.
Eh.
Wato ana ga kana ga kura.
Eh.
Ana cewa ga shirka a cikin littattafan ku. Ya za a yi ka zo ka tabbatar da cewa ba shirka ba ne, amma kai kana ga kura littafi an faɗa kaza ko kuma ba
Kana gyaran nahawu.
Kana magana wai ilmul arud.
kaza ko kuma baiti kaza.
Eh, wai auzani shi'iri kaza da kaza da kaza. Me ka me magana auzani shi'iri? Ana magana mutum ya gamu da Allah lafiya. Ana maganar aqida. Kaga yau wato Allah cikin hikimarsa a ƙarƙanin lokaci yau tattaunawa mu tayi halinta. Canja topic ga mara gaskiya abu ne mai sauƙi, ɗabi'a ce tuntun tale-tale suka gaje ta.
Ka gani? Wallahi tun tale tale kaga ai ɗazu mun kawo misalin Fir'auna, mun kawo misalin mutanen Annabi Ibrahim,
Suna nan da yawa.
suka dinga kaucewa daga kan abin da ya kamata a tukuna.
Annabi Malam Kakisu.
Suna kaucewa suna abin nan. Wannan shine wato abin da na zo a nan wajen shine
Eh.
wato abin da nake so yanzu na faɗa a nan shine wato akaramakan lau wani abu da zai baka mamaki na ɗariƙun sufaye. Asalan idan ka kalli ɗariƙar Tijjaniya za ka ga su ɗariƙar shirkar ta fito ne daga tushen manya-manyan da suka kafa ɗariƙar.
Haka.
Ita kuma idan ka kalli ɗariƙar Ƙadiriya, wanda suke intisabi da shi shine a Sheikh Abdulkadir, shirkar bata fito daga gindinsa ba.
Ita daga reshe take.
Sai su waɗanda suke ƙoƙarin nasabta kansu da ɗariƙar Tijjani Ƙadiriya ɗin, maimakon da Tijjaniya ta zo da shirka ƙarara, su taimaki al'umma su ganar da su su ce wannan abin da kuke shirka ne.
Su yi faɗa da su don ƙoƙarin gyara aƙida. Sai zamana ba su gyara aƙida ba, sai suka dinga ƙirƙiro wasu waƙoƙi kamar yadda ma Nasir kamar kaga ya yi su. Wanda shi ma faɗa ba ne akan shirkar da Sheikh Abdulkadir bai kira akan ta ba. Sai zamana wato su ma sun faɗa cikin shirkar, amma su a far'i. Su kuma waɗancan sun faɗa cikin shirkar amma a asali. To shi yasa idan kana karanta littattafansu za ka ga cewa su Ƙadiriya za ka iya yi musu raddi da shi a Sheikh Abdulkadir Jilani, don gaba ɗaya sun saba wa manhajinsa.
Haka.
Sun saba wa manhajinsa. Manhaji na farko wanda zan bada misali, yanzu yan ɗarikar Kadiriya ba sa ganin cewa Allah yana sama da zatinsa, iliminsa yana ko'ina. Amma a Sheikh Abdulkadir Jilani shi aƙidarsa Allah yana sama da zatinsa, iliminsa yana ko'ina. Amma yanzu waɗanda suke burki ɗarikar sun ture masa wannan aƙidar kuma sun ce wai su mabiyansa ne. Dan Allah, ina ake wannan zalunci a duniya, malam?
Angulu da kan zabo kenan.
Ke girmama shi. Bayan Qur'anin sannan mu ne muka ɗauki aƙidar Sheikh Abdulkadir ɗin, muka ce ita ce ta daidai. Amma su ba su bi ta ba, sai suka bige da cewa kuma Allah yana ko'ina. Dan Allah ka duba wannan irin zalunci, malam. Wannan misali ɗaya ne na kawo wanda idan za a kawo wajen abin da irin shirkar da suka yi a littattafai suka jingina shi Sheikh Abdulkadir ɗin. To a cikin littattafai kuma littafin Sheikh Abdulkadir Algunya ya karyata waɗannan abubuwa. Wannan shi ne
Kuma musamman su 'yan Ƙadiriya wannan muke so su ma su fito mu tattauna da su a kansa. A fito da alguniya da littattafan da duniyar ilimi ta yadda na Sidi Abdulkadir ne, sai a zo a yi magana a kan Ƙadiriya asali. Amma waɗannan gefe-gefen waɗanda sai a faɗa kawai ba sanadi a ce Abdulkadir ne ya faɗa, mu ba za mu yadda da su ba, bisa ga hanyar adalci.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To saboda haka wannan shine babban abin da wato suka cutar da al'umma. Yanzu malam Lawan.
Na'am.
Kaga buga mandiri. Buga mandiri da ake yi a hallara a jiki mandiri. Wallahi Sheikh Abdulkadir Jilani a cikin littafinsa ina da shi Sirrul Asrar cewa duk wanda zai yi zikiri ya kaɗa mandiri yace wannan mulhidi ne. Kai da ƙarshe ma kafirta shi.
To amma ga shi yau an ce mandirin ma wai shi kansa mandirin sunan Allah yake kira.
A ina suka samo buga mandiri? Kaji na farko wannan zikirin da suke yi na nishi a dinga Wasu kalmomi waɗanda ba su da ma'ana da sunan zikiri, a ina suka samo shi?
An fasu.
Wallahi ba tafiya sai Sheikh Abdulkadir Jilani ba ce. To shi yasa su da cikin sauƙi idan aka ɗauko littattafan Sheikh Abdulkadir aka kwatanta da ɗarikar tasu, wallahi zero za su faɗi, babu inda za su ci. Waɗanda suka biyo shehunansu su ne a kan batan, su ne Tijjaniya. Wannan shi ne adalcin da za ka yi musu.
Wato idan na lura da kyau, kaga su Ƙadiriya shirka a cikin su far'i ce, ba asali ba ce. Amma su ko Tijjaniya shirka a cikin su asali ce.
Su shirka a cikin su asali ce, tabbas haka ne. Haka ne.
Allah ya sa mu dace.
Eh, haka ne, tabbas. Wannan shine adalcin da za ka yi musu. Su waɗannan far'i ce. Su wannan asali ce. Sannan kuma su wannan da yawa idan ka ɗauki Ƙadiriya ta yanzu malam, wallahi ka zuba abubuwan da aka shigo da ita a ciki, ka kwatanta da Sheikh Abdulkadir, sai ka ga abin da suka ɗauka na Sheikh Abdulkadir Jilani a kaso 100 na Ƙadiriya, wallahi bai fi kaso 20 ba, wallahi kaso wajen 80 Wallahi sa masa suka yi, wallahi ba nasa bane. In wani yana musun wannan, wallahi ya zo mu tattauna. Duk ina da littattafan Kadiriyyar nan. Ba wanda ba ni da ga sarai a gida. Wallahi duk wanda yake tattauna wannan
Shahida shahidun min ahliha.
Ya zo a tattauna.
Wato kai shahida shahidun min ahliha ne, ganau ne ba jiyau ba.
Ni ka ne ba jiyo ba.
Eh, kaga laysal khabaru kal mu'ayana ba.
Mu karanta da muka yi a gida. Wallahi karanta da muka duk littattafan na Kadiriya. Wallahi ga dan sirai ga sanan a cikin library dina. Saboda haka abin da duk wanda ya isa, in ya isa kowa ya yi. Ya zo a kaso 100 na Kadiriya. Abin da suka ɗauka na Sheikh Abdulkadir bai fi kaso 20 ba. Wallahi kaso 80 kirkirawa suka yi suka sa a ɗariƙa. Ba shi da su kuma ballantana ma shi ya barranta da waɗannan abubuwan. Yanzu ka gan kana tattauna da su, za su ce maka wai Allah yana sama, wai sa wa sai Sidi Abdulkadir aka yi sa masa aka yi a cikin algunya. Idan ka tambaye suka ce in ka isa ka zo da wata algunya wanda babu wannan aƙidar ta cewa Allah yana sama da zatin sa, ilimin sa yana ko ina ta Sheikh Abdulkadir. Babu wata algunya da zaka iya zuwa da ita wacce babu wannan. To don me zaka ce sa masa aka yi?
Kuma ni na ga Malam Kakisu.
Sauran abubuwa yanzu ka nemo
Malam Kakisu.
Da kiɗa a masallaci da amfasu, in ka isa ka nemo shi a cikin Sheikh Abdulkadir Jilani, wallahi littafin Sheikh Abdulkadir duk bai yarda da waɗannan abubuwan.
Malam na ma magana.
Na'am.
Maganar da kai na cewa idan an ce a cikin alguniya Sidi Abdulkadir ya tabbatar da cewa Allah yana sama, sai su ce dassi ne wannan sa masa aka yi. Kuma ka ce an ce su zo da ta asalin wacce ba a sa ba, sun kasa zuwa. Kuma gashi ni na ga har suna zuwa da bandiri su ce gadansa ne, daga kayan gadansa aka samu. To in dai za a samu kayan bandiri daga kayan gadansa, ya za a rasa samun littafinsa kuma daga kayan gadansa? Ya kamata mai hankali ya kula da wannan. Ko shi Sidi Abdulkadir bai bar komai ba sai bandiri, bai bar littafi ba.
Yanzu kaga shi mandiri, idan na ga ana da littafin asalin mandiri, malam. Akwai Abdulsalam Lasmar Baituni. Shi ne ya zo da asalin mandiri. Kaga ba shi Abdulsalam Lasmar Baituni yana da tazara da Sheikh Abdulkadir, ba ɗalibinsa bane, ba komai nasa bane. Kawai shi ya ara ya fa ya shiga musu da mandiri. Idan ka ɗauki amfasu, ita kuma sumogalin ɗinta aka yi daga ƙasar Sudan. Da wannan abubuwan a Sheikh Karibullah, akwai wani ana cewa sa a Sheikh Karibullah a Sudan.
Na san jikokinsa.
Shi ya zo da wannan zikirin amfasu ɗin. Duk waɗannan abubuwan wallahi billahi Sheikh Abdulkadir Jilani wallahi ya barranta da su, a kawo su akai. Ba wanda ya isa ya iya kare waɗannan abubuwan ya danganta wa Sheikh Abdulkadir. Idan ka zo za a zan buɗe ba littafi nuna maka inda Sheikh Abdulkadir ya ce bai yarda da abubuwan ba. Ko wata karanta wa ɗalibansu. Ba sa karantawa. Wannan shine babban abin da suka ci amana al'umma. Magana ta gaskiya. Ba sa karanta wa ɗalibansu su ce wannan a ware tsaba da tsakuwa. A ce wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan bai da asali, wannan bai da asali. Wato matsalar da ta samu su abin nan, duk abin da wani malami ya kawo, to ba za a yi masa musu ba a ce a ina aka samu wannan, dole sai dai a saurara a bishi. Wannan shine babban abin da ya samu matsalar ɗariƙu.
Musamman in ga ɗariƙa yayi ko bai santa ba, inda ya gaje ta.
Na'am.
Musamman in ɗan gado ne, ka san abin gado ne.
Eh. Muryar tana ɗaukewa ne.
Da ya ce musamman ma dan gado ne.
Musamman ma idan mutum gada ya, to duk shirman da ya zo da shi sai a ce daidai ne, ai ya gada.
Sai a ce daidai ne. Duk girman da ya kawo, wallahi in ya kara ba wanda zai masa kale ce ya aka yi aka samu wannan. To kaga sabanin sunna. Sunna ba yadda za a yi duk girman ka duk malintarka. Wallahi mu hadisi baka karanta ba, baka fahimce shi daidai ba, za mu saba maka. Wannan shine ka'idar sunna.
Ai sai an shirya da Amin, amin.
Allah ya samu dace. Allah ya samu dace.
Allah ya taimaka. Wannan shine kira na ƙarshe da zamu ɗauka da Allah kula kaɗan yi kaɗan gaggauta saboda lokaci ya tafi.
Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Salam.
Sunan ka sa'an nan daga ina kake kira?
Hello?
Nace sunan ka sa'an nan daga ina kake kira? Kula. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa. Kana da minti 1 insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kana da minti 1 insha Allah.
Yawwa. Yawwa. Mustapha Sani bayan ne dawo Doro.
Eh, masha Allah.
Wato a karama kallah, wato a karama kallah an sa hayaki. Hello?
Na'am, ala gabta alam.
Ina jin ka.
Yawwa, na ce wato a karama kallah an sa hayaki da fito da kuɗi.
Wato babban abin da muke so su, abin da muke so su 'yan ɗariƙa su fahimta, maganar fa ba faɗa ba ce, magana ce ta fatan baki, magana ce ta tattaunawa. Qul hatu burhanakum, qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, qul fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Da haka ba faɗa ba ne ba. Na san yanzu kam satin nan ai masu waƙe-waƙe na zage-zage za su yi ta yi. To wannan abu ne mai sauƙi, waƙa kan kowa yana iya yi, wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allaha kaseera wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Da haka yanzu na san da yawa waɗansu ba wai abin da aka faɗa da aka aikata za su tsaya su lura da shi ba. Za a zuga su, za a wawantar da hankulansu a madadin su tsaya su fahimci tattaunawar da inda aka dosa. Yanzu za su tafi kawai su suna ganin an zo a zagi iyayensu, an zo a yi kaza. Wa aka zaga? Wa za a zaga? Ba wanda za a zaga. Amma ko mun girman mutum a addinin musulunci, idan ya aikata abu kana da damar ka ce da shi meye hujjarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne kadai ake masa makauniyar biyayya. Shi kadai Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Amma ko sayyidina Abubakar a wannan al'umma in ya faɗi magana, sahabbai suna cewa meye dalili, meye hujja. Kamar yadda in mun koma rayuwar sahabbai za mu ga haka a bayyane. Junansu suna tambayar junansu hujjoji da dalilai bisa ga ka'idojin da Allah ya ba mu a Qur'ani. Kul hatu bit taurati, mu zo mu tattauna, tattauna ta ilimi, tattaunawa ta mutunta juna. Jama'a ake wannan abin, mutane su ne hujja, su ne shaida, Allah kuma subhanahu wata'ala shine mafi girman shaidu. Da haka duk wanda yake da tattaunawa ƙofar a buɗe take. Idan mu ke kan kuskure, ka zo ka yi bayani da hujjojinka da dalilanka, al'umma shaida ce za ta gani, ba wani ɓoye-ɓoye. Idan kuma kai ma ka zo ne kai wa al'umma hayaniya, kai naɗa tabarmar kunya da hauka, mutane shaida ne suna kallo. Ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali ya yi wanka, kuma mai hankali shi yake gane ɗingishin kwaɗo. Da haka ba wani abu da za ka rufe wa mutane, komai a fili yake. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane.
Amin amin. Malam, a bisa wannan lokacin insha Allah. Sai dai wani kula yana ta kira ta ɗazun, ko zan iya ɗauka ko minti 1 ne in bashi?
Ba shi dama, ɗauki, ɗauki.
Assalamu alaikum malam. Sunan ka kuma daga ina kake?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Kana da minti 1 kola, malam yana jinka.
Eh to, salamu ne daga ƙasar Libya. Ina gaida malam.
Na gode, Allah
To shi kenan.
Barka da karantarwa kuma.
saka da alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji saka da alheri, na gaishe da malam sosai. Allah ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa.
Mun gode, mun gode.
Amin.
Insha Allah, Allah ya kyau ko shi ya. Ina da tambaya ce dai, amma yau tana da cikin karatun na mataki an dai malam zai amsa ta kuma.
Gaskiya lokaci ya yi malam, sai dai ka ajiye zuwa duka insha
Eh, ba ta da wannan dai, ko tambaya shi ne gajera haka, ba ta dogo tambaya ba ta lokaci.
Shi kenan, kai tambayan ka, malam yana jin ka. In ta yi tsayi kuma ni zan yanke ka da kaina.
Kuma da malam tambaya shi ke ta kamar kwanaki an ɗan yi wani wannan akan matsalar hoto. Shi.
Mutum kamar ba damuwa an kama a wayar shi ne aka hoto kamar nashi da wani ɓangare da shi ya ajiye a wani gurin sirri inda wani ba ya gani ba ko kuma daga gani.
Akwai saɓani akan matsalar hoto wanda yake sanannen saɓani ne a wajen malamai, lokaci ba zai ba mu damar mu tattauna ba a yanzu saboda lokacin ya riga ya ƙure.
Malam ya
Amma hoton da malamai suka yi ijma'i akan shi ake nufi na haramci kai tsaye, hoton da aka sassaƙa ne ko aka zana. Amma ba hoton da aka ɗauka da kyamara ba, shi wannan akwai saɓani. A suwarul fotografiya malamai suna da saɓani akan ta, magana ta gaskiya a babin ilimi. Da kuma sura irin wannan ta kyamara ta bidiyo, ita ma malamai suna da saɓani da ita, ita ma hoto ce. To amma ba shi ne wanda annabi ya magana a kai ba a lokacin, domin a lokacin waɗannan babu su. Annabi ya yi magana ne akan hoto na zamaninsa wanda ake zanawa ko ake sassaƙawa. Wannan shine hoton da yake a wancan lokacin. To amma duk da haka, idan shi ma wannan ɗin da aka yi zai iya bayuwa zuwa ga waccan illar, ma'ana shi ma zai bayi zuwa ga abauta wa mai shi, shi ma zai bayi zuwa ga ya zama ya ja mutane zuwa ga shirka, to sai a hana shi dan wannan. Amma in ba wannan ba, yanzu misali passport da mutane suke dan su tafi aikin haji, in ka haramta hoto to fa ka haramta passport. To in kuma ka haramta passport yanzu babu aikin haji kenan.
Saudiya ka je akwai hotuna.
To da ire-iren wannan dai da sauransu, da haka hoto idan ba irin wancan ba ne
Ya kai musu waɗansu sun kawar mutum.
Yawa.
akwai saɓani a kansa, amma sai a duba illarsa.
Za su ga
Na'am?
Malam, a nan malam Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma kamar yadda muka sani cewa yau karatun yayi zafi saboda yau an samu an ɗan taɓa inda ba a so a taɓa, kuma da aka taɓa sai aka san samu zafi, kuma mun yi baƙi yan Arabiya da sauransu. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Saboda so malam muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya saka maka ladan ayyuka ko kuma masu sauraron mu a nan.
Amin, amin Malam Harazmi. Eh. Amin Malam Harazmi, Allah ya saka da alkhairi.
Malam, kana da za ka yi tsokaci insha Allah wanda ka saka malam, Allah ya saka.
To da farko abin da na faɗa na ƙarshen nan shi zan nanata, ƙofar mu a buɗe take ta tattaunawa da kowa tare da mutuntawa da girmamawa. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin.
tin.
Da ka tattaunawa a addini ko tsakanin musulmi ijunan su ƙofa a buɗe take, ko tsakanin masu fahimta iri ɗaya ma ƙofar ta a buɗe take. Ballantana tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wannan ƙofar ta a buɗe take, amma dukkaninsu da ƙa'ida ta girmamawa da mutuntawa, ba da hayaniya ba. Ita gaskiya ba ta bayyana da hayaniya, tana bayyana ne da natsuwa da kimtsuwa, domin mai hayaniya baya iya fahimtar da wani, mai nutsuwa shi yake fahimtar da wani. Da haka zafi da fitowa kamar za ka yi faɗa ba shi yake nuna mutane su gane wai kai kana kan gaskiya ba ko baka kan gaskiya. Wannan duk ba zai me ake cewa gurnanin sauro baya hana abin nan, ƙarar fuka-fikin ƙuda kai baya cutarwa, ƙarar fuka-fikin ƙuda baya cutarwa. Kamar yadda wani mawaƙi ya ce da ilwa'ida wa ma wa'iduka da'iri a tsaninu ajnihati dhubabi tabiru. Ƙyale hayaniya da tashin hankali, baka ga cewa kaɗawar fiffiken ƙuda baya cutarwa ba? Ma'ana hayaniyar da shirme da tada ƙura ba shi ake buƙata ba. A'a, a zo a tattauna a fahimtar da juna abin da kake ganin mu muna kai na kuskure ne, wallahi ƙofar mu a buɗe take. Idan mun fahimci wallahi kuskure muke, wallahi za mu daina. Mu gaskiya muke so, kuma ba mu ce muka fi kowa gaskiya ba. Amma abin da Allah Maɗaukakin sarki haska mana muka fahimta gwargwadon littafinsa da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam da fahimtar magabata, to wannan akai muke. Duk wani abu da yake kishiyar wannan shi muke cewa a'a, in dai da sunan addini ne. Idan ka ga mu ma muna wani abin saɓanin wannan, to shi muke so ka zo ka fahimtar da mu. Domin Allah subhanahu wataala ya gaya mana ka'idar addini. Allah madaukakin sarki ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira.
Ba wani
Wanda yake saba wa annabi bayan shari'a ta bayyana gare shi, yake bin tafarkin da ba na muminai ba. Kaga saba wa annabi sunnarsa, saba shari'a ta bayyana Qur'ani, Sannan a ba tafarkin muminai ba, kaga fahimtar sahabbai, domin su ne muminan da Allah yake nufi, dan su ne suka yi imani a lokacin da ayat ta sauka. To Allah ya ce duk wanda ya sauka daga kan wannan ka'ida uku, yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, jawabun man din shar'iyya nuwallihi ma tawalla, ko mausuliya shar'iyya ce ma, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, wa nuslihi jahannam, kuma za mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'ad masira, makoma ta yi muni.
ونصليه جهنم.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin har zuwa ƙarshe. Addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Allah ya tsare mu da bata, Allah ya tsare mu da biɗa, Allah ya tsare mu da wuta.
Mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi. A yan uwa, a nan ne muka ƙarshen shiri a nan gidan FM wanda muke.